Kar ka gaje fasa ruwa nan.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shiri ne da ya saba gayyato muku masana da 'yan siyasa ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin zauren zamu duba siyasa ne da kuma ci gaban matasa a Najeriya, musamman a jam'iyyar APC da ma wasu sauran jam'iyyun adawa. Za mu yi balaguro don duba yadda siyasar Najeriya ɗin ke sauya salo da kuma yadda ake ganin kamar akwai ƙarancin tafiya da matasa a cikin siyasar mu ta yau, da kuma hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa an dama da matasa. To domin tattaunawa ku akan wannan maudu'i, mun gayyaci matasan 'yan siyasa waɗanda a yanzu haka muna tare da su kai tsaye a cikin zauren namu, wanda idan zan fara daga can a wato ƙarshe, akwai a Gambo Hassan Goza, wanda a mashahurin matashi ne na a wato daga jihar Borno, kuma wanda yake ɗan siyasa sannan ɗan kasuwa, wanda yake bin muradin kare a muradin matasa a Najeriya. To Alhaji Gambo Hassan Goza, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawa sanu Malam Umar, alhamdulillah.
To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu, wato Muhammad Baza, Muhammad Daru Baza, wanda aka fi saninsa dai da wannan suna, wanda shi ma ɗan siyasa ne daga jihar Adamawa, wanda kuma duka suna nan a birnin tarayya Abuja. To a Muhammad Baza, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah. Ya kwana biyu, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Na ganin kokarinka da yadda kake faɗakar da mutane.
Masha Allah.
Kuma rayuwa ya zama yanzu faɗakarwa.
Gaskiya ne.
Duk mutane nan in aka biya musu ba irin ku, har gobe za a koma irin abun
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To muna godiya ƙwarai da wannan shaida.
Na gode, na gode.
To masu kallon mu, bakin namu kenan. Bari in fara da kai a Gambo Hassan Goza. Ka sha shigowa cikin wannan shiri kuma ka yi ta sharhi da dama akan yadda siyasar APC za ta bunƙasa. Sai gashi muna ta ganin gwamnoni suna ta shigowa. Ya kaji da irin wannan ci gaba da aka samu?
To dama ai dama already na riga na gaya maka, ina cikin farin ciki, ina cikin farin ciki da kyautata zato, insha Allahu 2027 Tinubu 4 plus 4. Why? Because abinda ya sa na gaya maka haka, su waye ne suka ɗora mu akan laida? Malamanmu, gwamnoninmu, kuma bin na gaba Bin Allah.
bin Allah.
So su malamanmu su ne suka ɗora mu. Yanzu kaman Malam Umar, bari in tambaye ka. Yanzu ka ce mun gashi wannan mutum mutumin kirki ne, a zaɓe shi, kuma sai daga baya sai ka zo ka ce mun ba mutumin kirki ba.
A ni kai ma ba zan yarda da
To kaga ba za ka yarda da ni ba. Tun da malamai mu sun ɗora mu, gwamnoni mu sun ɗora mu, za mu ci gaba da tafiya. Ta ina za a ce wai a ce ba zai ci ba? Batun aje Kashim da mana gaya maka ba zai yiwu ba. In ba Kashim dole ne 4 plus 4.
Amma yanzu ma ana maganar kila a saka Kwankwaso ko a kawo Kwankwaso a cire Kashim Shettima. Akwai wannan jita-jita.
Wannan jita dama na gaya maka ba wannan magana. Wannan magana babu shi. Ai uban gida da ɗa ba sa rabuwa. Za ka yanka hannunka ka yar ne?
Ba za ka
Ai tsakanin Kashim tare da Mr. President sai Allah.
Sai Allah.
Sai Allah. Ba mu iya shiga tsakanin su, saboda mutumin kirki ne Kashim, dan amana ne mai kyautatawa. Kuma ga uban gidanmu wanda yana taka rawa a Southern Borno, Mohammed, ba na son kira sunan shi straight saboda kunyar shi da darajar shi, Vetara uban gidana yana taka rawa a zuwa gari. So ire iren su, so ta ya kana tunanin in ba su abinda duk abinda malamai suka faɗi da abinda manyan mu suka faɗi shine za mu bi. So mu youth, abinda suka inda suka fara ɗora mu haka za mu Har gobe.
Kuma shi kuna nan har yanzu? To bari in dawo gare ka, Muhammad Baza. Kai ma ka yi fice a siyasar APC, kuma an daɗe ana damawa da kai a siyasar Najeriya. Shin me za ka ce a game da wannan canji da kuma zargin ma da ake yi wa jam'iyyar ku ta Ƙoƙarin ku hana adawa kwata-kwata ma a Najeriya.
Isa ranka ya daɗe, bari ma wani ƙarya.
To.
Wato APC ma da ni aka haɗa.
Da kai aka kafa ta?
Da Lagos, ni ina Lagos.
To.
Kwankwaso, Buhari, Atiku, duka ne ma zan yi ce ma delegate ne, because ni da ina Lagos aka yi komai. Don ba a taba, zan iya ce ma ba a taba primary da aka ce bari a je sallah a dawo iri wanda aka yi a wannan lokacin.
a dawo kamar wannan
Gudun haka gara Tinu, sorry, gara Kwankwaso ya zo da na biyu da Atiku. A shi yadda Tinubu ya calculation nashi, tunda mutum ne mai calculation, mutum ne wanda shi kuma bai ko kaki ko kaso, ka bar masa wannan abin da Allah ya bashi na iya Tsaye tsaya, because in Kwankwaso ne ba zai iya faɗa ne shi ya nemi dole tun da shi ne na biyu ba, sorry, shi ba zai faɗa ba, amma Atiku ne ya Allah ya ma albarka, zai yi sananin kan nan maneuver ne.
Na iya tsara siyasa. Amma Atiku,
Mutum ne da kai ma ka san na ɗaya sa uniform, na biyu kuma mutum ne da ko za su yi betray nashi da ya yi wa wasu. Shi ne Na ɗaya, wannan shi ne gaskiyar magana.
To shi yasa Buhari ya zo na ɗaya. Kwankwaso ya zo na biyu,
An yi wannan, amma ko da wasu ba sa so su ji, ni na san an yi haka tunda da ne aka yi. Sannan na biyu, ka in sake ma ƙararren kai da tun 2 CPC 211 da ni aka yi Maiduguri.
Da kai aka yi
Akwai Sanata Hanga.
Eh, Rufa'i Hanga, eh.
Iso da yawa, Rufa'i Hanga, Tunde Bakare, Buba Galadima, Awal Sani Mai Zare, sorry, Sanda Sani Mai Zare yana raye, in ma yana ji ya ji. Beki, ba zan yi tuna wasu basa, suna nan da yawa sun soka a jirgi, amma ba entourage na Buhari, ba motan da zai ɗauke su, because SAS ya riga ya kwashe motocin na wannan lokaci a Maiduguri.
Suna nan da yawa,
Duk wani mota SAS ya bashi kuɗi ya mai zama kamar jiha ba kowa. So da Buhari ya soka, ni akwai airport manager, bai rasu ba, sunansa mutumin Ningi ne, shi ne airport manager na wannan lokaci. Shi zai sami ne ya ce, matsayinka na transport officer na wannan organization naka, kuma na ji kana son Buhari kullum, why not ka taimaka entourage nan? Shi na saki mota uku, nema direba ne guda ɗaya, na ɗauki bus, amma albarkaci da dai tun Marwa.
Buba.
Marwa mai gidana kuma ya takara a wannan jam'iyya daga Adamawa.
Janar Buba Marwa.
Sannan akwai Dauda Hassan da Gambo, su kuma na walƙace su da wasu mutane a nan jihar da Polo ba suna raye, suka ji tollgate na university suka tari Marwa. Ni kuma na ɗauki entourage na Buhari, muka haɗu a gidan Shehu, daga nan muka zo Murtala Square na Maiduguri. To muka yi komai da komai. Da abin da sana kama wannan magana ka nuna ma ni a siyasa matu ina yaro da ni ake damawa. Na amfani da dukiya na, Na yi amfani da sanaya na, kuma duk ba zan yi ma ƙarya, a local government da nake Mubi North, ba za ka kira suna na Daru ba, za ka ce ban ba wani kuma ɗan siyasan da ya zo siyasa ba samu hannu ya ci zaɓe ba, ƙaryarsa ne.
Kuma har yanzu ana damawa da kai. Ba wani Babu inda a Mubi ne.
Bai isa ba. Bai isa ba. Ko albarkacin Marwan mun, kamar yadda na gaya maka, mun muka kai wannan kuri'ar na PDP, kati da ake kira mai bindiga, an yi shi a Adamawa, PDP mai bindiga, mu muka karɓa, mu muka naɗa executive.
Me ake nufi da kati mai bindiga?
Alhamdulillah, lokacin Boni yana gwamnati, shi decamping, shi koma ACN, ba N ma ya koma AC tare da mai gidansa Atiku.
Mai gidansa Atiku, haka yake.
Sai mu kuma da muka zo muka karɓi structure a wurin su na influence na Obasanjo a wannan lokaci, ba zan karyata ba, an yi haka.
Saboda Obasanjo na rigima
Yawa da shi, kuma Obasanjo shi ne dari mai gidanmu, wanda kuma mai gidanmu mutum ne wanda kakansa mai arziki ne wanda babu irinsa, amma ba a yadda ai ya san wannan abubuwan duka ba, ba zan iya faɗa a gaban jama'a ji ba.
Haka.
Yawa, sha yi amfani da influence na Marwa, aka yi kawo executive na ward, local government executive, har state executive. Sannan Boni Haruna ya hana mu taro a wurin taro Murtala Square, muka yi a gidan Marwa. Ba wani mai faɗa a ji a Adamawa da bai zo gidan Marwa ba, babu shi. Wannan ni ganau ne. Na gidanmu ɗaya Kwaccam, Alhaji Abdulrahman Kwaccam, Allah ya saka masa.
Amin.
Mutum ne da bai da betrayal.
Babban dan siyasa.
Shi ne mutum mai faɗa gaskiya, wanda ko za ka ba shi Najeriya na shafa da gaskiya, Kuma kullum maganarsa shine in dai zai samu bai ba wani ba, kar Allah ya bashi.
Shi Kwacam?
Kwacam, in dai zaka zai samu bai ba wani ba, Allah ya ɗauki ransa.
Allah sarki.
Yanzu Marwa, wanda Marwa ya taimakawa, ba wai don an bashi chairman na drugs ba. Before drugs, Marwa na ba da note ana ba mutane aiki, amma shi zamana mutanen da ya betrayal. Amma Allahnsa ne yake nan yake lura da yake zuciyarsa ɗaya ne da mutane, shi yasa Allah har gobe ke tare da shi.
Wannan tarihin naka yana da kyau, za mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya mu ga yadda za mu haɗa siyasar jiya Da yau, don mu ga watakila kyakkyawar gobe.
da na yau. Alhamdulillah.
Bari in dawo da gare ka, Alhaji Gambo. A baya ka yi maganan Abba Kabir Yusuf na Kano, wanda har kai hasashen zai ma dawo APC lokacin ba a fara magana ba.
Sosai ma.
Me kuma wannan abu ya zo ya tabbata, kamar wani sirri ne ka abin nan har ka kai wannan hasashen?
Mutane ne ba su san menene siyasa ba. Ba siyasa afta ana kana zagin mutum, kana zage-zage bane shine siyasa. Malam Umar, bari in tambaye ka, a cikin siyasa na girma. Siyasa is matter of calculation.
Calculation ne kawai.
Matter of calculation is maths. Maths is kala uku ne. Akwai maths na business, akwai maths na zama da rayuwa da ɗan adam, akwai maths na siyasa.
mutane,
Maths na siyasa za ka yi amfani da local government ward nawa ne, ward nawa, akwati nawa, akwati, kowane akwati mutane nawa suka yi voting, kowane akwati nawa nawa. Ka san an dai Allah misali 100 ne, ba lalle bane ka san 100 duk ka za su yi voting. Za a samu wani maybe ya rasu, maybe wani kuma bai da lafiya.
kila 80 ko 70 dai cikin 100 su
At least. So za ka yi amfani da wannan influence, so ka kawo wannan, ka kawo wannan, in ka zo ka hada, sai in ka hada 1 plus 1 zai kaga zai baka 2.
Baka 2.
To nan shine ana nufi da siyasa. Wannan ina wayar da matasan da suna yawan zagi a social media, ina wayar musu da kai.
Za ka iya zagin wani yau, gobe ku zo
zo kuna hira. So siyasa abu ne na hankali ga mai tunani, na brain, na wanda is matter of calculation. Ni yanzu haka, yanzu kamar kaga Fantami, an ce zai tsaya gwamna.
Gwamna, eh.
Da zan fata in zama kamar advisor shi, wallahi zan zana, zan iya zana ina da Da yardan Allah, kuma ya cancanta.
masa yanda zai ci zaɓen gaba.
Menene laifi?
Babu.
Din shi malami kenan, malami ya zo na wahala. Ai a ire-iren su su muke so. Irin su ka ga lokacin da yana APC, lokacin Buhari ya taka rawa, ya yi mana abin da a zo a gani, ya taka mana. So ire-iren su ya kamata in adalci za yi ma Fantami shi bai kamata ma a yi wani ma ya fita a garin ku ba, tun da garin ku ɗaya.
Eh, garin mu ɗaya.
Ko kai ma za ka yi mishi adalci, ya kamata ka zaɓe shi. Ka gane? So da zan zama advisor shi, na rantsi da Allah, 12 rana mun ci zaɓe.
A Gombe?
Insha Allah, 12 rana, it deserve.
Kafin mu koma Gombe din, za mu shiga Borno ma.
Yes.
Amma muna nan a Kano har yanzu. Yanzu ka ji daɗi da ka ji ana, duk da dai Abba bai gama shigowa ba, amma dai ana ganin duk shirye-shiryen shigowansa sun riga sun tabbata.
Ai dama na Buri na cika, alhamdulillah.
Ya cika.
Ai bakin da baki na guba ne. Dama na gaya maka, ni fa wanda ya riga ka barci shi zai riga ka farkawa. Tun NRC da SDP, ubana yana fita siyasa da ni.
Kana ganin abin da ake yi?
Ina gani abin da ake yi. So kuma ni rabi mutum rabin aljani ne. Ni da kana gani na Malam Umar, kafin Allah ne, saboda ba dan adam da nake tsoron shi duk duniya, saboda na yi face to face da Boko Haram.
Eh, gaskiya.
Ni daga jihar Gwoza na yi face to face, na baka wannan tarihi.
Ka taɓa ba mu wannan labarin. Har mahaifinka ya rasa ransa.
Fine.
Allah ya ji kansa.
Mahaifina ya rasa ran shi. So ban ga dan adam da zan ji tsoron in gaya mishi gaskiya ba, sai dai siyasa. So yanzu kamar irin mai gida na Vetara, ka gane, irin su ta ya kana tunanin yanzu gashi mun samu dama. Ni na tabbatar da cewa in Allah ya yarda Abba zai dawo. Dama ni na san da haka, kuma muna maraba da zuwan shi, alhamdulillah. So wannan kawai abinda zan yance maka, sai da mu ce mishi Kano fa namu ne kawai straight.
To kafin in koma kan Muhammad Baza, Akwai batun da kai na sayan gida a Kano da komawa, yanzu ta tabbata kenan?
Ta tabbata. Dole in Allah ya yarda, ranar da na yi maka alkawari, ranar da yana komawa, ranar da zan sayi gida.
A Kano ɗin?
A Kano. Kuma zan gaya maka, akwai, za mu zo kan, akwai matasan da ya kamata zan kai kuka kuma ma jam'iyyar mu APC, ya kamata a taimaka musu. Matasa ne.
Kafin ka ambaci matasan, bari ina zan dawo gare ka.
Okay, to.
Muhammad Baza, ka fara ɗauko tarihi na siyasar jiya da yadda ake kulla abubuwa duka. Kai ma siyasar taka lissafi ne irin na Goza ko?
Eh, ni zan dan bashi, zan dan sa baki kaɗan.
Eh, to.
Don yayi tuya ne shi
ya manta da albasa. To, menene albasa?
Alhamdulillah, because yi haƙuri, ko da Abba yau zai dawo jam'iyyar APC, akwai wanda ya riƙe APC.
To, wane ne kenan?
Kuma mutum ne wanda in ya ganka a ido kana buƙata ya sani.
Dr. Abdullahi Ganduje?
A.
To.
Amma Ganduje uba ne a wurinsa, ba shi kuma ya haife shi ba.
Naji.
Yau ana kiransa Yawwa, ana kiransa Abba Bichi.
Uba ne a siyasa. Eh, Abba.
Abba Bichi, zan iya ce ma duk arewaci kasan nan, ni a wuri na fa, a siyasance da tosayawa da kuma in ya ganka ya ga me ya kamata a yi maka, babu kamar Abba.
Abba Bichi.
Babu shi, babu shi.
To, gwamna yake so ya tsaya ta?
Eh, ba wai magana gwamna ba, amma Abba yana so a yi adalci. Me ma'ana adalci? Naji gwamna zai dawo. Muna kwatantawa ne zai dawo.
Amma kai ma dan APC ne.
Sosai fa, na ce ni ina daga ciki a Lagos da ni aka yi. Amma Abba, sorry, Abba, muna kiransa Abba.
Abba, wannan Abba, wannan Abba.
Yawa, Abba mutum ne da in Yawa, ba wai is not do order affairs, because mutum ne wanda ko yana zo ne za a ci zo kai a kujeransa, alhamdulillah.
Abba Bichi.
Amma ana duba wa zai kawo mana sauƙi. Shi kuma Abba zai iya kawo mana sauƙi. Shi Abba ba gwamna yake so ba fa, amma buƙata na su zona kar shi Abba ya saurin dawa APC a nawa tunani fa, ba tare da ya samu kuma kogorin APC na Kano ba a yanzu a matasa.
Akwai matsala.
Shine kamar Abba Bichi, shine makogoro kwaki ko kaki ko kaso. Duk shi ne ba da kuɗi naira miliyan 5 5 local government 44 a kama office. Shi ne kuma wanda duk wani maraya da yake so ya je makaranta, ko a gida ko a waje, a kowane na local government, inda ba ƙarya ba na 'yan siyasa, na 'yan banga, na sojan baka, a kawo masa kuma yana biya.
Yanzu idan na fahimce ka, dawowan Abba Kabir Yusuf bai muku daɗi ba?
Zai dawo, ya mana daɗi, amma abin da nake nufi, ya yi ƙoƙari ya haɗa kai Yawwa, abin da nake kenan fa.
da shi Abba Bichi.
Abba Bichi biko shine mai matasa, rabu da wani masu sojan baka suna nan da yawa kasan su wanda ba su da kowa, surutun su irin a gidan rediyo ne suka tafi aka ba su wani abu sun
To amma a gani na, idan Abba Kabir Yusuf ya dawo jam'iyyar APC, bai da zaɓi illa ya haɗa kai da wanda ke cikin APC.
Dole.
Yawwa.
Dole. To amma akwai masu zuga shi sa, sorry to interruption, akwai masu zuga shi ne cewa a'a, namu ne. Kuma tsaron kai daɗe, ba a rena mutum a zaɓe fa, ba a rena mutum. Ka lura da wanda ya ce ma kar kai da wani, gidansa ya yi maganin gidansa. Ɗaya kenan ba. In mutum ya ce da Fulatanci ta falu odo, kar ka damu da wani, shi kuma a gidansa ya maganin gidansa ko gidansa a ƙoshi yake, Shi za ka fara duba.
Da wani, Shi za ka fara duba.
Ka gani, ba mutumin Kano ba ne, amma ina gaya maka beneficiary nawa daga Kano ne, shi ne Abba Bichi. Bai sani ba, sanadin abokina, aminina, wanda 'ya'yana ma ba na nan na je gida riƙe mun su kaman ko ba na duniya, ko ba na duniya, ko ba na duniya.
Kaman 'ya'yansa. Kana da tabbacin
Shi zai ruƙe mu 'ya'yana, shi ne Mustapha Ganduje. In kiyansa ma Mustapha Ganduje, yaro Ganduje ne na siyasanci. Amma Ganduje da Abba gida ɗaya ne. Yau Ganduje ga Abba kar kai kaza, Abba ba zai yi ba. So ba gera ne wa shi Alhaji Gambo ba, amma ya manta ne dai, bai san da cewa akwai irin wani, tunda na fi shi sanin tsarki abin da ke ƙasa, tunda shi ya san na tare da su.
Karkashin Kuma yana Maraba ne.
Eh, ni ma ina maraba Ni ma bakin mu ya zo ɗaya.
Ina maraba ne. Ka sani Maraba nake yi.
Ina maraba.
Kuma dama Already shi bai san, amma kai Malam Umar, kai za ka yi mana judging ana kai ka san ni tun da
Tun ba a farawa wannan magana ba.
na hanga, ni na hanga tun da a nan, kai baka san na hanga ba. Na mun tattauna da kai a nan.
Wajen wata 4 da suka wuce.
Mun tattauna a nan.
Ranka Ba na tare shi ba, yi haƙuri, ba na tare shi ba.
Na hanga haka.
Ka san yanzu siyasa, ko kaki ko ka zo ya zo kwana.
Tunda an shiga 2026.
An shiga, Allah ya ma albarka. To amma mu matasa ko kuma matasa na masu wanda muke tunani, kaga mu yanzu mu haifafa, mun dan girma. To ya na baya mu yanzu da suka kare makaranta sabo ba abun yi, kuma har gobe ana tunani a sayi musu adda a aje, a sayi musu kayan fada a aje, Da shaye-shaye, ana tunani lokacin ya zo a ba su.
Da gani. Da shaye-shaye.
Sai sani ce maka bana yadda siyasa, dan siyasa a wurina a nan gefen mai imani, mai mana imani sa, don't kill a blow, irin na Jonathan English, don't kill a ant because of me, shine Abba Bichi.
Ko kwaro ne.
Ba a karka kashe shi, bai yadda ba, wallahi bai yadda ba. Kuma ba dan siyasa har na Maiduguri, inda rep ne, da na Adamawa da Gombe naka, ba zan kira suna ba, da wasu da yawa wanda na kai 50 suna wayan na kaina, zan kira sunan sun da ba za su ce Abba bai musu ba, babu su. Abba ko ina ne, shi dai buƙata talaka ya taba.
Shi amma da mai gida na Betara.
A'a, ya haƙuri.
Yawa, eh.
A ba wannan batun malama.
Na biyu, Na biyu.
ba batun wannan hankuri. Mai gida na Betara shi duniya ne kanshi.
Na yarda fa.
Yawa, shi duniya ne mai zaman
Ai ba na ki baranka.
Ai yana maganan Kano ne.
kanshi.
Kano ai ban ce ba ai.
Na to amma in ya ce rep, da ya ce rep.
A'a, Kano ne, Kano ne magana.
sorry, da ya ce rep ai, amma banda mai gida na Betara.
Ai rep is a clique.
Betara mai duniya ne shi.
Ai Betara is a chairman committee on FCT now.
FCT minister, of course.
Ya guri sa, you educated. You can't compare chairman committee on appropriation. Tsarin su ma ba ɗaya ba ne.
Haka.
Influence dan su ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Of course.
Komai su ba ɗaya ba ne.
Haka Ne. To bari in je ga shi Goza. Mu je ga gwanin naka shi Betara din.
Vetara ai duniya ne. Vetara, na rantse maka da Allah.
Wai har yanzu kana yin sa?
Har gobe, har jibi. Vetara, gwamna da kanshi yana gani na, gwamna da kanshi ya ce an dai kuɗi ne fa wurin Vetara.
Shi gwamna da kansa?
Wallahi.
Zulum.
Duk wani yare, hatta ɗan China ya san da zaman Vetara. Ɗan China ya san da zaman Vetara, saboda shi ba wani wai din kai ba bai san kowa nashi ne, da kai bai rabe da nyamiri da waye, an kwangila ne, an kuɗi ne, duk shi mai bayarwa ne.
Ka ce saboda shi ma za ka canza constituency.
Ɗan kasuwa ne. Ina son dawo Biyu, saboda in ta ga Biyu zaka ɗauka state ne.
A yanzu haka.
Of course, ga shi nan hanyar garin shi ne. So akan Vetara, akan duk abin da Vetara yake so, har gobe har jibi, da Mohammed Ali Ndume tare da Kashim tare da Zulum, su ne wannan jijiyan Borno, ko an ke ko an so, da yardan Allah. Amma uwa uba ita gaskiya ɗaya ne mai bayar wanda ka zama mutum sai Vetara. Gwamna da kanshi yana ce ka je wurin Vetara, an dai wurin kuɗi ne. To shi shi bai zo tara, bai shiga siyasa din ya tara kuɗi ba ne.
Shi ba ma ba ma Yake kula da su ba.
A shi bai shiga siyasa din ya tara kuɗi ba, ya shiga siyasa din ya kyautata ma al'umman shi, jahan shi su ji daɗi. Kullum kullum in zai ma mutane magana zai ce bayan ba raina, Allah ya kawo wanda zai riƙe ku hannu bibbiyu kamar inda kuna so na hannu bibbiyu. Na gode matasa, Allah ya yi muku albarka. Inda kun riƙe na hannu bibbiyu, ni ma zan riƙe ku hannu bibbiyu ko bayan raina. Ku san idon ku, ku matasa, ya zama kuna da exposure, kun waye, ya zama kuna duba hangen gaba ba hangen yanzu ba. Kar mu matasa mu manta fa, abun duniya mai karewa ne. Yau ina ubanmu mai Alhassan.
Ɗan Tata.
Ɗan Tata. Duk Najeriya akwai wanda aka shi Afirka?
Babu.
To so kar kuɗi ya dinga jan hankalin matasa, youth, wai a dan baka mota ko a saya maka gida ko a dan baka miliyan 2 ko miliyan 3, sai ka je ka yi abu blindly, ka zagi wani ka no. Siyasa is matter is cool. Kiran mutum makiyinka is no enemy. Zaka ja akwai yanayin a siyasance don da mutane suna son karin karatu su same ni, matasa wanda kansu kulle.
Za ka ƙara musu.
Of course, saboda ba makiya siyasa, ba abokin gaba. Ni yanzu dan din kana PDP ba zai za mu kwana Za mu yi business kuma a hankali sai na ja ka sai ka shiga APC da yardan Allah.
To bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da fitattun matasa kuma 'yan siyasa na jam'iyyar APC, wato Gambo Hassan Goza da kuma Muhammad Baza, wanda muke tattauna siyasa da kuma cigaban matasa a Najeriya. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, shirin zai ɗora. Kada ku nesa da akwatin talabijin ɗinku, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Na tabbata za ku shaida yadda zauren namu ya fara ɗaukar zafi saboda shigowar waɗannan matasa. Duk da dai dukansu 'yan jam'iyyar APC ne, amma dai ana fafatawa don wato samar da alƙibla na matasa, musamman ma a wannan sarƙaƙiya na siyasar da muke ciki a yanzu. To wato muna karɓan bakuncin Gambo Hassan Goza da kuma Muhammad Baza kamar yadda ya gabata. To malamai, barkanmu da dawa. To madalla, Muhammad Baza, bari in fara da kai a wannan karo. A muje siyasar Adamawa, ana ganin kamar Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya rasa mada, wato daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya zuwa wannan. Wasu na ganin abin da ke wahala shi kenan, wasu kuma na ganin a'a, talakawa ne a ƙasa ba su yasa siyasarsa ba ta yin tasiri sosai. Amma yanzu ya kake kallon tafiyar siyasar Adamawa? Da alama APC za ta iya samun nasara a cikin wannan sarƙaƙiya, ga Fintiri a PDP, ga Atiku a ADC, ga kuku kuma 'yan adawa a jam'iyyar APC.
To ranka daɗe, zai ma magana bisa abin da na gani.
To.
Ban yi sati da barin gida ba. Kuma kamar yadda na gaya maka, na ɗan je gida da nauyi. Zuwa gida da kuɗi.
Eh, da nauyin ka kaje.
Kana da kuɗi, kana zaune ma za ka ji labari.
Eh, a ƙwarai da gaske.
Za ka yi yawo local government. Nan na je local government kamar 11 don jin gawa ido na ba labari ba.
To.
Eh, hakika ko kaki ko kaso, gwamna Ahmadu Umaru Yana aiki saboda Allah ke.
ko Fintiri yana aiki. Eh, gaskiya.
Kamar inda minista yana aiki kenan.
Yawa Yana aiki.
Wannan Wike ba.
Ko mutum ya ki ko ya so, yana aiki.
Na gane.
Amma nawa kiran da zan yi mishi, irin nawa abin da na gani, zan iya ce ci gaba da abin da yake yi. Sannan na biyu, maganan Atiku sa.
Hakika Atiku mutum ne, mutumin kirki, mai
Jajircewa.
Jajirtawa da ke ni ba yawa. Sannan kuma abu ɗaya ne ni a nawa tunani wasa ba wai kuma tunani ba, because na yi shi tun na yaro ƙarami na shi.
Ka yi Atiku?
Na yi shi tun yana zuwa gida Alhaji Ahmadu Kari a Mubi, yana zuwa gida Alhaji Amadi baka son matsi a bayan tasha, yana zuwa gida Alhaji Isa Ahmed, gwamnan Shuware, kawo ma a wuri na ya rasu.
Me ya tunaninka a kansa?
To, tunani na a kansa shine mutanen da ya daga lokacin da ya bashi, Allah ya bashi dama, ni a nawa tunani su suka yaudare shi.
Oh, to.
Sun betray na shi, because in ka zama mataimakin shugaban kasa, ba a tunani komai kai za ka je ka yi da kanka, shi da za ka tura wakili.
Eh, haka ne.
Because zan yi ma ƙarya yanzu, kasan za ka yi magana, mutum zai ce ma ai hanyar Mubi, Mararraba zuwa Mubi, Ohon zuwa Mubi, zai ce ma ai ba na gamna ba ne, na federal ne. A grisa akwai su gwamnoni da suka yi aiki fiye da wannan kilomita 200 zuwa 190, sun yi 300 ma da kuɗin jiha, because jihar nan mutane da kake mulka ne.
Kama abin da bai kenan ya yi.
Sa jihar nan inda kake mulka ne. To amma Allah bai bawa wannan lokacin ya bawa Atiku dama, because Boni dan garana ne, Boni Haruna. Yau amma hakika ko mutum ya ki ko ya so, Boni bai samu, mai ake cewa da Hausa, bai samu inci na gudanar da al'amuransa ba, ko mutum ya ki ko ya so, an yi haka.
Oh, na gudanar da mulki. Gaskiya haka ake zato.
So na biyu shine Atiku talaka, kamar, sorry to say sir, kamar yadda Marwa ya vi center, Marwa ya ɗauki ruwa daga Michika ya kai har Baza, har Kuzum, pipe na ka sani, dam tafiya ne daga nan bai ma ƙarya ba ya kai Masaka.
A yanzu haka ko tun jimawa?
Ya yi. Ko an sace da ya an taɓa yi. Ya sa pipe, ya yi v center, ya ba da scholarship. Yawanci yaran Michika, Mubi, Adamawa, wani part Mubi sun ci. Ni na ban ci ba, because suka duba da Allah ban ko na kare, because this is na kare 90 primary, na tafi form 1. So then ana yi, amma hakika ban samu wannan benefit ba, amma yan wana sun samu benefit na wannan lokaci. To in aka samu kamar shi da baya wannan gwamna a wannan jiha, yana gwamnan wani wuri, ranka ya daɗe, ya tuna da yankinsa har ya kawo irin wannan development. Yanzu akwai gada na Marwaye fa na Kwapale, wani gari ne Kwapale. Gadan nan very simple, in aka haɗa gadan nan, Marwa ya riga ya yi da kuke cewa gada, ya riga ya yi wannan mai wahala.
Eh, kafafuwa.
Kafafuwan abin da ya rage ɗori ne, ɗori man tana nan. Amma tun 90 zuwa yau ba gwamnan da ya tunani ya ɗaura ko shi.
Kana nufin tun da Marwa yake gwamnan jihar Lagos ya yi wannan?
Ya yi wannan da yana tun yana Maiduguri ma. Tun 91 ya yi wannan gadan, ya yi linking kawai.
Yana gwamnan,
Duk wannan Boko Haram da muka samu, da ai linking nan, Boko Haram ya shiga Lasa, shi da zai fita mota, ko zai gudu da mota ya fita Michika. Daga Michika Yasa daga Michika ba sai ka je ba.
Da akwai hanya.
A yanzu ana iya yi. Marwa ya gama mai wahala, amma babu ba mai zuciya irin nashi.
Yanzu Marwa ne dan takarar ku kenan kake nufi?
A.
Oho.
Marwa ba zan ce ba dan takara ba, amma yayi ko kaki ko kaso a Adamawa ba wanda ya abun da ya
Shi Buba Marwa?
Babu. Kuma ko kwanan nan da aka Allah ya bashi dama, kuma dama mai daman ne, amma Allah ya bashi wannan daman, bai ki kowa ba, har ɗan mutanen da ba su yi shi ba ya ba su aikin yi.
Zan dawo kan wannan, bari in je ga Gambo Goza. Kana maganan kishin matasa, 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 wasu kana kokawa cewa ba a yi musu abin da ya kamata ba. Kamar me za ka kara a kan wannan, tunda maudu'inmu na yau ma ya shafi matasa?
To Malam Umar, an baka manta ba dai muka yi waya last ina China ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
So da ina China, akwai wani kamfanin mota, ana kiran kamfanin su yan biyu ne, Hassan da Hussaini. In ka je Area 8 za ka ga 'yan biyu ne.
Eh, haka. Na san, eh, na Na san su ƙwarai kuwa.
Ka san su ba? Fine and good. So wa'annan yara sun taka rawa a zo a gani.
A siyasance?
A siyasance. Yan abin ne, yan mine ne.
Yan Neja ne.
Yan Neja ne. Su sun bayar da gudumawansu 100% A lokacin zaɓe, ni gano ne ba jiyo ba. Ka gane, sun bayar da gudunmawansu, iya taka rawa ko kwangilan naira biliyan su yara ƙananan ne, matashi sababbi wanda duk abin da ya sa sana'a mu iri ɗaya, abin da ya sa dole in faɗi alheri a kan shi, a kansu, saboda shi China wantin da mutumin China wanda zai bashi kuɗi shine nashi. So da za mu shiga inda ana bayar da, ana kamar auction na motoci haka. Bana da wani idea, shi Usaini shi ya bani wani idea. Akwai wani mota, Usaini ne duk kastan na Abuja ga baki da shi ya fara shigo da shi Najeriya.
To, wannan mota.
Wannan mota Ijima Moto, wannan kamfani Ijima Moto, ko yanzu ka yi Google Ijima ba to Ijima Moto.
Ijima, ina ganin Ina ganin.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda ya fara shigo da kamfanin mota wani wannan mota a wurin su, su suka fara shiga da shi.
To amma kana nufin sun bauta wa siyasa, ba a taimake su.
Ba taimake su ba. Ba taimake su ba, kuma har yanzu suna APC, kuma da multi-billionaire, yara ƙanana. Ni ban damuwa ba ne ba, saboda an
Kuma suna suna taimakawa tafiyar siyasa.
Of course, har gobe yanzu malamar ba sana'un iri ɗaya ne, kuma ni bana da hasada. Duk an mutum ya fika, ya fika ne. Su ko abin da aka ba su na biliyan 1 ko na biliyan 5 ne, wallahi yaran nan suna da cash da za su yi deliver. Me yasa gwamnati mu ba su taimaka ba?
Ba su kwangiloli.
An ba za a ba su daga federal ba, a ba su daga state. Ni sun je an lokacin an yanzu duk Juma'a ka je bakin ofis nasu.
Area 8.
Eh, duk Juma'a zaka ga suna raba, ni gano ne, suna ajiye naira 500,000 duk Juma'a suna raba ma matasa. To ya 500,000 duk Juma'a, every Juma'a.
500,000.
A wata miliyan 2.
Abinda suna raba ma matasa, yara ƙanana, su zo su je su ci abinci.
A wata miliyan
To ya kamata ba ko ya waiwaye su, ya kamata federal ta waiwaye su, ire-iren su ya kamata a taimake su.
Baya ga su ba.
Baya su, fine. Yanzu ko kaki Allah ka san dai minista yana aiki.
Eh, ministan Abuja.
Yana aiki, amma to matsalar da muna facing a nan, su waye ne ana ba su aikin? Wani malam Bahaushe ɗaya babu. So yanzu kuma ga mu youth mun tashi.
Amma su Salim Goje da kake magana, ai shi ana bashi kwangila ai.
Yau, yanzu kaga Wa ya bashi?
Na gine-gine.
Ai gine-gine yan kasuwa ne suke bashi.
Ko kuwa?
Gwamnati bata bashi ba.
Ba gwamnati ba.
Ya kamata yanzu kamar mai gida na Vetra, ya kamata akwai wata mata, Hajiya Shafawali ake kiranta, daga Kano.
Eh, ina gani.
Akwai kuma shi Salim Goje, ya kamata a kira su, shi mai gida na Vetara ya kira su, ya kira minista, a taimaka a ba su kwangila. Wannan hanyoyin da ake yi nan, a taimaka a ba su, saboda su masu yi ne. Duk abin da ya sa na jima APC, abin da ya sa ina musu fighting, mutane ne wanda masu bayarwa. Duk marowaci ni bana bayan shi, duk marowaci bana bayan shi, har ga Allah.
Haka.
Duk mutum mai bayarwa, ni wallahi ko bayan ran shi zan faɗi kirkin shi. To wayannan mutane da na ambace sunan su, ya kamata gwamnati, an dai muna so tafiyar mu nan yayi kyau, ya kamata a kira yan biyu, Hassan da Usaini nan. Ni har alkawarin mu Har alkawarin hajji suka yi mu ni yanzu.
A saka musu. Ya yanzu haka.
Amma ko ba su bani ba, alhamdulillah, ni saboda karatun da ya bani a China, na ƙara wani ilimi sosai wanda na samu soki a game da abin da zan siya. To wannan ma ai wani darasi ne. To ka gani, mutum da ya fika ya fika ne.
Sosai kuwa.
To ya gwamnati kuma har gobe da kuɗinsu da motocinsu suna bayar da alherinsu, suna yi ma mutanen state nasu. An kaje Mina, su 'yan Rijau ne. Waye ne a Rijau bai ci arzikinsu ba? Ni gano ne fa, duk na zo na da su sama da shekara 10 ina tare da su.
Gefen Zuru kenan.
Amma kana da tabbacin ba a yi musu komai ba har yanzu a gwamnatance?
Wallahi tallahi ba a yi musu ba. Wanda to an da yi musu a gani a fili mana.
Gaskiya.
Yan kasuwa ne kawai suna ba su kwangila. Yanzu akwai kwangilan motocin wannan na shiga Sahara da Prado Prado. Wai su Salim Goje da manya-manyan kasuwa sun ba su dan kwangilan biliyan 5, biliyan 3, sun kawo motoci dai manya-manya haka wanda sun kawo. Amma wanda presently daga gwamna ko kuwa daga presidency ba ba su ba. Ya kamata a ba su.
Na gane. Zan dawo gare ka. Bari in zo ga Muhammad Baza. Muna maganar siyasar Adamawa.
Ka kawo batun Buba Marwa, akwai ɗazu kuma ka fara maganar Alhaji Abdulrahman Kwacham, Buba Kwacham.
Yawwa, alhamdulillah, ka kira ma sunan daidai. Wato Allah ya ma albarka. Wato shi Kwacham mutum ne da bai manta baya. Duk 'yan siyasar nan zan tuna maka wanda suka manta baya, Allah ka yafe mu, wasu ba sa rai. Akwai wanda ma shi ya zo ya tambaye ni ya zan yi shiga da shi falo Marwa, suna nan. Wasu ma akwai wanda suka riƙe director protocol, Alhaji Ƙara, irin su Amin Mahmud, su Musa Kamale, su Yuje Maina, su Polo Amfana, har Polo Amfana, har Polo Amfana da ya zamani. Wallahi, wallahi, wallahi na yi mar hanya ga waga da Dino mai gida na ne. Duk postin da ka manna 2006 a garin nan ne da mota na Civic wanda Amir Gorko ya bani. Daga baya ka shiga tsakanin mu ya karɓi kayan sa, ya gafarta masa. Duk wani abu na Marwa har Adamawa, in ka ga postan sa ne albarkacin Kwacham ne ke ba da kuɗi ne in tafi.
Oh, albarkacin shi Kwacham.
Kwacham ke bani kuɗi, tunda Marwa bai ban kuɗi ba. Marwa kuma ba zan ce "Your Excellency, bani kuɗi" ba. Wani abu shi dai ga nayi. Ya zo naɗin sarauta a Baza, na ɗauka Alhaji Rabo, is the advisor to president, to, sorry, chairman na Kaduna North, ana kiransa Show Giant, ya yi commissioner ma. To Rabo musamman na ɗauke shi na biya mar jirgi, muka je yau Adamawa mun cika naɗin sarautan. Ya ba mu strategies da muka yi, da gwamnan na wannan jiha ya zo a Baza ɗin, tun a Mubi ya san cewa ba a yinsa.
Tun a Mubi.
Tun a Mubi yana gwamnati, kuma muka ƙwace structure a hannunsu, amma gaba ɗaya suka yi betray namu. In ba Kwacham da kake magana ba sa, babu. Secondly sa, ba wanda ya taimaka ba, wanda kuma har gobe yake ce dole a yi APC, dole kuma yake badawa dan halal shi Nuhu Ribadu, don ko ba ka so ko kana so a Adamawa yanzu, Nuhu Ribadu ya kawo canji.
Gaskiya ne.
Yana motsawa.
Yana ya wuce motsawa.
Sosai, gaskiya ne.
Da an ce hannunsa baya zuwa.
Ka ce baya kyauta, ai kar ka ɓoye ai. To ai kyauta, tun da shi ma ai kyauta bai kai shi inda yake ba. Tuni mun da yana kyauta zai ci har ya bashi kujera.
Gaskiya.
Shi ne gaskiya magana.
Yanzu yana kyautan.
Dole ne yayi.
Yana yi.
Ranka ya daɗe, ka ba ma yana yi ba fa, dole ne.
Kuma yana Dole ne ma yayi.
Kujerar nan na kyauta ne, don ko ya bar wurin wani zai zo.
Sosai.
Ƙwarai
Kuma mai gidansa ne ba shi kujerar nan, kai daɗe, ai da ya loyal. Ba abun da ba faɗa kan Nuhu ba, amma ai Nuhu dama dan wani ne. Ba wadun ubansa ko yayi kaza ko yayi kaza, mai ma'ana dan wani ɗan sanda ne. Na biyu ya kama, ba zan ce ya kama gaba ɗaya wanda ya kama barayi ba ne. Akwai son kai cikin wannan, na faɗa.
Akwai son kai.
Akwai son kai cikin wasu abubuwan da idan Allah ya fi masa, amma ya ce babu shi ma ba zai bai, sorry to say, oh, this is a live program, bai sai ce cewa ba ya amfani da shi ba, shi dai tsakaninsa ne da Allah da wannan.
operation da suka yi a wancan
Amma a yanzu mutumin kirki ne, yana yi, in ma ya kuskure Allah ya fi mishi.
Amin.
Amma ya kawo canji a siyasan Adamawa, kuma yanzu yake so ya kawo Adamawa cikin kwanciyar hankali, yana baccinsa.
A APC?
Eh, ya kawo Kwacham.
O, Kwacham ne yanzu ake, oh,
Sanatan, ai ba wanda ya fi Kwacham. Ranka ya daidai, 2006 yi ma ƙarya, gidan ƙasa, gidan tabo nake gaya maka kenan, ba bene yanzu ba ko benaye, a gidan tabo ana shiga, Bindo zai shiga, Mana ya shiga, Nyako ya shiga, a yi meeting a gidan Kwacham. Cikon Kwacham ne mutum ne da ya yarda da cewa ya zauna a gidan a inda aka haife shi, inda babansa ya zauna, inda yayansa ya zauna, inda kuma ya yi wayo a nan kasuwa kenan.
Har yanzu gidan tabo ne kake nufi ko?
A'a, ana ma nufi tun wannan lokaci.
tun wancan
Ai yanzu ai gidansa na zuwa gani ne. Ai ya wuce wannan. Wannan ma kutunci ɗin tun masu bene su suna da bene a bariki, amma shi ya ƙi bariki, ya zauna a gida, ya haƙura da yanayin gidan, har Allah ya kawo ya fasa gidan gado, ya fasa nashi, ya gina, yi wa kowa mai Makka umra a Mubi.
A Mubi ɗin
Sosai.
Ko ni ya biya umra.
Sosai.
Da na ga yawa rashin takardu ne da kuma lokaci bai tafi ba.
Baka samu tafiya ba.
Yawa, kuma mota ya bani ba su ɗaya ba su bi ba, kuma ba ya bani don wai cin hanci ba, ya bani don ya san na kai da kuma cancanta. To ko mutum ya kisa ko baya so ko yana so, in dai ana so a ci siyasa a kwance, duk mutum ne da yake taimaka marayu, makabarta, liman ba lafiya, tunda limamin yanzu kai ka sani ba wai taimaka musu ake ba. Pastor in ya kama Na zo an gaya masa.
Yana yi.
Duka yana yi. Ai mu shinkafa da wake ne. Baka isa ka zo ka ci ba kai wani addini ba.
Akwai Kiristoci
Ni ne magana da kai, shinkafa da wake ne.
Gaskiya ne.
Yawa, don kakana, ko mutum ya ki yau live nake magana. Kakana shi ya fara gida 1921, shi ya fara gidan kwano a wannan lardi. Kaga 1921 wani sarkin Mubi, wani sarkin babu su. Kuma yana da garke sun fi, in bai ma kare ba, sun kai 1000.
Na shanu.
Garke fa.
A wancan lokaci.
Ba wai shanu ɗaya ba, garke 1000.
Ba wai yawan shanu a
Wancan lokaci.
Dawaki kuma ba irge, yana ba wa Lamdo Zubairu dawakai. Shi a ja nemi tarihi, live nake magana.
Lamido Adamawa.
Na wannan lokaci wanda kamar tura su zo ya tafi. To don haka ba wai sarautan ko kuma kyautan ana baiwan ranka ya daɗe. Shi yasa addini ya yarda da cewa kar ka ba wa marowaci mulki. Wahala da muke sha yawanci, ranka ya daɗe, ba cika ba wa mutum kirki kujera ba.
Kujera ba.
Ana ba wa wanda matansa ta fi karfinsa ko kuma marowaci, cikin biyu ne.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gambo Hassan Goza, kai ɗin kanka ana ganin ba a kyauta ba, a saka maka ba har yanzu.
Sosai ma.
Banda matasan da ko da yake an ce mutum baya yabon kansa ko kuma ya yi wa kansa fada akan wani abu, amma baka jin damuwa cewa har yanzu?
No, ni burina in kaga baka samu ba, daga Allah ne. In kaga Allah ne ya ce in kaga na saka, in kaga na kayi dariya, ni ne. In kaga na saka kuka, ni ne. To Allah ne mai bayarwa, lokaci ne.
Lokaci ne.
Lokaci ne, amma ba zai yiwu ina da wannan dama, ina da wannan exposure da wayewa, kuma a ce ni ban samu ba, wa'anda na san su da ko zan samu a wurin su, su ma ba su samu ba. Ba zai yi mu zo na blindly haka ba, kuma bayan muna cikin APC ne ana tafiya da mu.
Ba zai yi ba.
Veteranan shi ɗaya ne kawai a zone, da shi da Dume su ɗaya ne. To su ɗaya za su riƙe zone, ya yi musu yawa. So kuma ba zai yi a cikin Abuja ga wayanda ni na sani ya kamata a taimake su, ba zo an taimake su ba. Yanzu hanaran wannan da zai tafi Mubi, naira miliyan 3 na ɗauka na bashi.
Ya je ya yi
Ya je a madadin Kwacham.
Kwacham.
Kwacham, to.
Ban taba ganin Kwacham ba, ban taba ji ba, amma saboda Mutane.
A je a taimaki mutane.
Saboda shi ma irin rayuwan veteran ne nashi, ba da Christian da pagan da waye duka bisa duka, shi ba kowa nashi ne. Tarihin shi da naji, na ɗauki naira miliyan 3 na ba bawan Allah ne ya je raba.
Kuma wallahi na bayar.
Ya je ya raba, ya je ya raba, gashi da
Wanda ya ba miliyan 5, miliyan 8.
Ka gane ba, a gashi a gaban shi na bayar shi naira
Shi yasa ka ce ka je da nauyi da
Ina je da
Ya je da nauyi, so fine and good.
Kuma na ma ƙarya, mota mana na je, ina da mota, amma ba amma na ɗaya ne. Mutane alare ne, za ka ga mutum ka gansa da ƙarfinsa, ka ga yana samu, yana cin amana, ba zai gama lafiya ba.
Eh, ƙwarai kuwa. A wannan haka yake ƙwarai.
Wallahi ba zai gama lafiya ba. To ni kam ban ci amana abokina ba, don zan iya ci abokina, abokina ne sosai. Masani ne, mai rufin asiri ne, mai zuciya ne.
Gaskiya ne. To bari in gama da shi wataƙila.
So ka gane, sorry Malam Umar, ba wai na yanke numfashin ka ba. Irin su Kwacham ya kamata a ba su duk wani post da ya kamata a Najeriya, ya kamata a ba su.
Kamar minista da wasu.
Duka, duk abin da ya dace ya kamata a ba su Kwacham. Su Kwacham irin su ake so yanzu. Da ce irin su Kwacham an ba su kamar inda veteran, irin inda veteran yake, a ce Kwacham ma yana da irin wannan ire-iren su, an dai an samu cin gaban APC da ya fi haka.
Gaskiya ne.
Ka gane? So bai kamata ce APC akwai wayansu abubuwan da ni I believe Kashim da Mr. President ba su sani ba, amma kaga Ribadu yana iyakan ƙoƙarin shi, amma wayansu sai su fita social media suna zagin bawan Allah nan blindly, ba su san hawa ba, ba su san soka ba. Su kar su manta fa, shi intelligence, shi security ne. An dai an baka amana, amana ɗaya ne, tun daga duniya har lahira Allah sai ya tambaye ka.
Dole.
To ba zai yi inda mutane suna nufi kawai ko ni ordinary haka, in ka zo office na ba akwai protocol da na bayar kafin ka shiga. Ba zai yi kawai ya buɗe ƙofa ko ya dinga zuwa wurin president ba.
Haka kawai.
To wani dokokin da ya sa sai wai a zo ana ce mar to president wasa ne?
A'a, ba wasa.
In baka amana a zo a cutar da ni?
Zai yi ba.
Aka ba zai yi ba. So mutane suna amfani da wannan advantage, suna ta abin nashi. So wannan abu, wallahi su nema yafiya a wurin shi. In ba su nema yafiya ba, Allah zai kama su. So wannan Kwacham, Allah ya yi mishi albarka, Allah ya kara ɗaukaka shi. Kuma ina roƙon APC, don Allah don Annabi, a kara jan Kwacham, a kara bashi wani post mai ƙarfi inda zai taimake matasa. Kasan shi fa ba wai sai zone nashi ba, har Abuja shi ma kama bai tara shi ma kaman bai tara ne.
Bari in tura maka abin da
Ka san Ka san Dume shi ma haka ne, ranka ne.
Mutane Kaduna.
Dume ba ruwan shi da wai kai Kanuri, kai Bere kai, shi ma haka ne. Abuja ma siyasa yake, in ya je jahan shi ma siyasa yake. To haka ma bai tara haka kuma Kwacham. So ni duk inda gaske yake, can nake.
Kawai Kana tare da su.
To so kaga na kawo kuka na ma party na waɗanda ba taimake su ba. Hajiya Shafawali, ita kaga tana harkan kwangila, gine-gine filaye, tana titi. Kaga Salim ya kamata an bashi kwangilan fili da su street light menene, ya kamata a bashi. Kamfanin motoci ya kamata a ba yan biyu, Hassan da Usaini, ya kamata a ba su. Ga ofis nasu a nan, kuma ga shi sun saya sabon ofis a nan Zone 2, za su buɗe very soon, ina gani za su buɗe. Sun saya 1 billion 200 tare a witness na sa 1 billion 200 million sun saya, za su buɗe showroom. To irin wa'annan mutane kuma da kuɗin su suna yin APC, kuma ba za a dafa musu ba sai sun rube ne.
Gaskiya ne.
Duk wanda bai taimake ka tun kana da rai ba, sai ka mutu ne zai taimake ka?
Ba zai yi.
So yan party mu ya kamata su dinga waiwaye mu tsakani da Allah. Ni ba ni ba ni ba, wallahi hamdu, tunda ina ci ina sha, to a bani kusa da ni mana.
Gaskiya ne.
A ba su.
To Allah ya sa saƙon naku ya kai inda ya kamata. Da na so in dawo gare ka, amma ba mu da isasshen lokaci.
Ya maka ka ban dan ƙaramin lokaci.
To minti 1 saboda mu A minti 1 saboda lokacin ya
Zuwa minti ɗaya. To alhamdulillah. Abin da nake so, Allah ya sa tattauna wanda muka yi a nan, Allah ya sa ya kai ga wasu.
Amin.
Sannan Allah ya kawo mana canji.
Amin.
Duk wani masifa da wani abu da ke so ya shafi kasanmu, Allah ka kare mu.
Amin.
Na biyu, abin da sake roƙon mutane a kai, akwai ni kamar ni ina aiki a airport ne, bare ma gariya. Amma shi Allah ya zamana yanzu wanda aka kawo mana a matsayin regional manager mutum ne mai imani, mutumin kirki. Akwai canji a wasu ayyuka da yawa wanda ba shi an gaya maka ba, game da security, game da wani abubuwa. Sannan na biyu, akwai yaron Bichi da nake gaya maka, Mustapha. In ana samun irinsa, kaga mun kai miliyan 200 a yi ƙarya a ci da 70 yanzu.
Kusan 300 ma ake cewa.
ɗari uku Ma. To in aka samu miliyan 1 irin halinsa, to shikenan. Ta sami, because duk Juma'a zai ce min in je in duba waye ne mara lafiya irin Hausawan mu ko kuma kabilun mu ko kuma mutane masu zuwa asibiti.
Najeriya ta yi kyau. Don a taimake su.
Haka zan ɗauke su in kai su soka da mota na a yi admit, bai san su ba.
Allah sarki.
Ya taimaka wa mutane. To shine fa shugabanci a ne.
Gaskiya ne. To saboda yanayin lokaci muna
Ba riga ko wando ba.
Ba hawan mota ba, taimaka ma talakawa Shine siyasa.
godiya, gaskiya ne. Za mu dakata a nan, watakila nan gaba in kuka sake shigo za mu faɗaɗa wannan tattaunawa.
Za mu shigo. Za mu shigo. Za mu shigo, ranka da yanzu aka fara.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa.
A yanzu aka fara siyasa.
To madalla, masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya mu kuma jalin zamun shirin. A madadin manyan bakin namu, wato Alhaji Gambo Hassan Goza, dan siyasa kuma dan kasuwa, da kuma Muhammad Baza, wanda yake fitaccen matashin dan siyasa ne daga jihar Adamawa, wanda ake Mubi North.
Karamar hukumar Mubi North.
A madadin Mr.
Kuma na sake jaddada ma.
Suleiman Hassan da Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr.
Na gode. Alhamdulillah.
Jackson Marcus ya sada mu da ku, a madadin Mr. Ruben Okala, babban manaja na wannan gida, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.